والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
Idan hannunka ya gaji ka bin siginal zan zo in karɓe ka.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum
A godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddara ta kasance mu a cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke na Alƙur'ani, ma'ana tafsiri, wanda dai jiya mun karanta suratul Laili, yau kuma insha Allah za mu shiga suratul Shamsi, wadda take sura ce Makkiya wadda ta sauka a Makka, sannan tana da ayoyi 15. Sannan akwai manya-manyan al'amura da ita wannan suran take tattare da su, wanda yake yana da kyau mu san su kafin nan mu shiga da ainihin tafsiri. Malam shi suratul Shams, ita surar Shams makkiyatun, sura ce da ta sauka a Makka. Wa katana wa mawdi'aini, tana ɗauke da wasu manya-manyan matsaloli guda biyu. Wahuma su ne mawdu'in nafsil insaniyya, tana magana akan ainihin ran shi mutum ɗan adam. Wa ma jabala Allahu alaihi, da abin da Allah ya halicci wannan rai a kansa, min alkhairi, na daga alheri, wa sharrin, da sharri kuma, wal huda, shiriya, wa dalalin, da bata. Dama abubuwan nan su ne rai take tafiya a kai, imma ta kasance kan aikin alheri ko kuma ta zamanto kan aiki na sharri, imma ta kasance kan shiriya ko bata. Aikin alheri, kamar da ake bayani kullum, al'amari ne wanda rai yake natsuwa da shi a lokacin da mutum yake aikata shi, kamar yadda ya zo cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake gaya wani sahabi: ka zo ka tambaya akan menene alheri, menene aikin addini? Yace masa eh. Yace falbirru ma anna fihi nafs, shi abin da ke alheri shine abin da rai yake samun natsuwa a kai, ma'ana lokacin da kake yi ba ka taraddudin komai. Wal ismu, abin da ke zunubi kuma, ma haka fi sadar, shine abin da yake kai kawo, yake kai kai a cikin zuciya, kana yin sa amma baka da natsuwa a kansa. Saboda haka sura za ta yi bayani akan wannan al'amari. Wa mawdu'ul tughyani, da kuma matsayin shishigi ga addini, ma'ana karan tsaye, mutum ya abin da yake so. Sai aka ba da misali da Samudawa, allazina aqarun naqata, wanda suka soke taguwan Annabi Salih, kamar yadda za mu zo mu samu. Fa ahlakahumullahu, Allah ya halakar da su, ya kau da su a bayan kasa. Ibtadati suratu al-karima, ita sura mai girma ta fara bil kasami, da rantsuwa, bi sab'ati ash'a'an, da abubuwa Guda bakwai min makalukati lahi, daga halittun Allah jalla wa ala, wanda girman sa ya girmama. Fa aqsama ta'ala, Allah ya yi rantsuwa bishamsi, da rana, wa dawiha, da hasken rana din, ma'ana rana da kuma hasken da Allah ya rantsuwa da shi. Wa bil kamari, kuma Allah ya yi rantsuwa da wata, idan a abaha, idan ya bibi ranar kenan, bayan mutuwar rana sai kuma wata ya hudo, lokacin da yake hudowa nan ma Allah ya rantsuwa a kai, kuma kowanne za mu zo mu ga me hikima haka. Summa bin nahari, sannan Allah ya rantse da rana, idza jala mata, lokacin da ya yi duhun dare, bidiya'i, da haskensa, ma'ana an yi duhun dare, gari kuma ya waye, rana sai ya kusa ya haskaka shi. Wa bil laili, Allah ya yi rantsuwa da dare, idza ga alqa'ina, lokacin da ya lullubi dukkan halittu kasantattu, bi zalamihi, da duhunsa. Yanzu kamar dai muna fita cikin duhun kenan. Summa bil qadiri, sannan Allah ya rantsuwa da mai iko, allazi ahkama, wanda ya kyautata bina as-sama'i, gina sammai, bila amalin, ba da wani ginshiki ba. Yanzu babu yadda za ka yi gina gida ba ka masa wasu ɗan turaku da za su taimaka wa rufinsa ba, amma ka ɗaga kallon ka ga sama gaba ɗaya, wai da sama'i kai fa rufe ɗin nan, ka duba gaba ɗaya daga farko har ƙarshe, ba za ka wani filla da yake riƙe da shi ba. Amma akwai gini da in ya kai gini, tsakiyarsa ma dole sai an sa wani abin da zai riƙe shi. To Allah ya rantsuwa da wannan ubangijin da yake da iko ne ya halicci sama, ya shimfiɗa shimfiɗawa irin yadda shi yake so, ba tare da wani abin da ta dogara da shi ba. Wabil ardi, kuma Allah ya rantse da kasa, allati basataha, wanda ya shimfiɗa ta, alal ma'i, akan ruwa, ma'ana ga ta nan a shimfiɗe, kasanta kuma ruwa ne. Yanzu ga an zo ana tonon rijiya, ana tonon bohol, a sai ƙarƙashin ƙasar akwai ruwa. To Allah da ya shimfiɗa wannan ƙasar akan wannan ruwan kuma ta zauna, shi wannan Ubangiji lalle ya cancanci a girmama shi, kuma ya cancanci a bauta masa. Nafsil bashariyati, kuma Allah ya rantse da rai na ɗan adam, allati kammala halahu, wanda ya shika masa ita, wa zayyanaha, ya kawaita ta, bil fada'ilin, da darajoji, wal kamalatin, da cika. Ma'ana idan ka dubi suran mutum yadda Allah ya yi shi, daga kan ido, hanci, kunne, kowace daga cikin wannan gabai da mutum zai rasa shi a yau ɗin nan, to babu kuma kuɗin da za a samu a ce wannan kuɗin ya mayar maka kamar wannan ɗin. Misali, idan da kafa ne mutum zai rasa, to ko da miliyan 100 nawa ne za ka kashe a sa maka replacement, ba zai zama to kamar wannan kafar da Allah ya maka ba. Hancin nan da kake da shi, da wani dalili zai yi zama babu hanci, sai a ɗauko gold, zinari, a sa a wannan, ba za ka ya fito ne abu daban hakan nan. Haka kuma ido, da dalili zai sa a cire idon mutum ko kuma zama ya rasa idonsa, sai a ɗauko wani abu a saka, sai dai kawai wannan abin ya rufe wannan kwarmin ne kawai, amma ba wai a ce ya yi aiki irin wannan idon da Allah ya maka ba. To nawa ka biya shi ya maka wannan? Duk kyauta yi, ba don komai ba, don ka san akwai falaloli da dama da ya maka da ya cancanci kar ka bauta masa. Shine shi ya kawai ta da darajoji, ga ilimi, ga dukiya, ga haƙuri, dukkan wa'annan darajoji ne da Allah ya kawai ta ainihin ɗan adam da shi. Sama bi hadhihi al-umur, Allah ya rantse da wa'annan al'amuran, ala falahil insani, a bisa rabautuwa irin na ɗan adam. Ma'ana dukkan wa'annan abubuwan da Allah ya rantse da su, ɗan adam yana rabautuwa da su. Wannan jahihi, da tsiransa, idan takalla, in yi tsoron Allah. Wa ala shakawatihi, haka kuma ga rashin rabonsa, wa usranihi, da tabewansa, idza daga in ya kangare, wata mara da ya taurin kai. Ma'ana Allah ya rantse da wayannan al'amuran gaba ɗaya, idan har shi mutum ya yi tsoron Allah, ya waiwaye dubi waɗannan abubuwan suka sa masa tsoron Allah, to lallai wannan mutumin ya rabauta, sannan kuma ya samu tsira daga fada cikin halaka. Amma lokacin da ya kangare, ya taurin kai, sai ya wani abu saɓanin abin da shi Allah yake so, to wannan kuma lallai zai fada cikin hasara, zai fara kuma cikin rashin rabo. A kullum shi yasa ake cewa idan za ka aikata aiki na alheri, kar ka dubi kankantan aiki, ka dubi girman wanda za ka yi aiki domin sa. Hakan nan kuma idan za ka nisanci abin da ke sako, kar ka dubi kankantan wannan saƙon, ka dubi girman wanda ya hana ka yi sako ne. Wannan shine mawdu'in farko da ita wannan sura take ɗauke da shi. Summa zakara ta'ala qissata Samud, sannan sai Allah ya ambaci kissan Samudawa, wanda shine misali na biyu.
Akan abin da zai biyo baya idan mutum ya kangare. Kan misali, su ne mutanen Annabi Salih, hina kazzabu rasulahum, lokacin da suka karyata manzonsu, abin da ya zo musu da shi ba su yarda da shi ba. Wata gau suka kangare, wabagau suka yi zalunci fil ardi cikin kasa, wa aka runaka suka soki taguwa allati khalaqa Allah ta'ala, wadda Allah ya halicce ta min sakari asammi da kurman dutse. Allah ya halicci wannan dabba din ta fito guri babu uwa babu uwa, sannan ya ba ta rai saboda zamanto alama ne na mu'jiza wadda su mutane ko za su hankalta su yadda da abin da annabi ya zo da shi. Amma duk da haka suka kangare suka ki, har wani ya samu ƙarfin zuciya a cikinsu ya je soki wannan taguwan ya kashe. Mu'jizatan don su zama mu'jiza bi rasuli ga manzon su Salih. Ma kana min amri halakin, da abin da ya kasance na daga al'amarin halakar da su da Allah ya yi, lazi bakiya, wannan da ya saura ibratan abin lura liman yuktabar wanda zai izina. Ma'ana wannan abin da ya faru an yi shi ne saboda ya zamanto abin lura ga mai lura. Abin da ake kira ibra a larabci ko kuma itibari shine ka natsu ka yi reflecting deep sosai. Akan ba da misali, kamar yanzu kana shiga masallacin nan sai ka haɗu da wani sai gaure ka da mari. Wataƙila kai abin da za ka tuna kai ma bari ka rama ko ka tambaye shi me maka. A abin da ke ibra shine sai ka tuna akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wata masiba da za ta samu dan adam, hatta kaya ɗin nan wanda za ta soke shi face ya kasance kafara ne ga wani zunubi da ya aikata. Saboda haka sai ka tuna marin nan da aka maka, to wataƙila akwai abin da kai wa Allah shine Allah ya tura kanka ne maka. Sai ka fara tunani daga jiya zuwa yau me na yi? Babu. Ka ɗauki sati, babu. Wata, babu. Babu wani abin da kai na sabon Allah. To ai ko ai ɗaukaka darajar nan da aka ce ba wai dole sai in na saba wa Allah ba. To mari nan da aka mini wannan kuma wata daraja ce da Allah ya ɗauko shi, ya zama baka rama ba. To wannan shine ibra. Shi to hallakar da aka yi wa Samudawa, Allah ya yi wannan don ya zamanto tarihi ne, ya zamanto abin lura ne ga na baya, saboda duk wanda ya zo aikata irin wannan abin da zai same shi kenan. Wannan kuma ita tsari ne na dukkan kafiri, abin da zai biyo bayan sa wanda yake fajiri, wanda kuma kare ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kada mata suratul karima, ita sura mai girma ta cika bi annahu ta'ala, shi Allah madaukakin sarki la ya khafu, baya yin tsoro aki bata ƙarshen ihlakin halakar da su. Da yanzu Allah zai kawo da mu gaba ɗaya, babu abin da zai rasa. Saboda haka halakar da wani babu wani abin da shi Allah yake na tsoro a guri. Domin shi Allah ba a tambayarsa akan abin da ya aikata, amma kai za a tambaye ka me ka aikata. A yau ɗin nan Allah ya yi mai da kai talaka, babu wanda zai tambayi Allah me yasa wani ya zama talaka. Idan Allah ya sa maka ciwo, babu wanda zai tambayi Allah me yasa aka sa wani ciwo, wani mahaukaci me yasa ya zama. A'a, Allah ba a masa wannan. Amma kai kuma in kai abin da za a tambaye ka, za a tambaye ka. Wayannan da su ne manya-manyan al'amura da wannan sura take ɗauke da shi. At-tafsir. Wa shamsi wa duhaha, ai uqsimu bi shamsi, Allah ya ce yana rantsuwa da wata da rana, wa daukiha da kuma haskenta, idza anara al-kauna, lokacin da ta haskaka dukkan halittu, wa baddada zalama, ta tafiyar da kuma duhu gaba ɗaya. Da zaran gari ya waye, rana ta haska, to duhu kuma ya tafi kenan. Da alaman kisfi za a gani tattare da wata, sai kaga hankalin kowa ya tashi. Ko da wani girgije aka yi mai tsananin duhu, za ka ga hankali ya tashi. Amma ga hasken nan na Allah ne, shi ya ba mu, kuma akwai hikima. Wal qamar, kuma Allah ya rantsuwa da wata. Idza talaha, lokacin da ta bibi shi rana kenan. Rana na tafiya, wata kuma na zuwa. Ai ma'ana wa uqsimu, ina rantsuwa bil qamarin da wata. Za su a lokacin da ya hasko mudi'an, yana da haske, ma'ana ana ganin komai. Wa tabi'a shamsa, ya bi rana, ɗali'an yana mai hudowa, ba da gurubi ha bayan faɗuwar rana. Ba za ka samu suna da geggeniya ba. A'a, kowanne ne yana nan da falakinsa, yana da kuma lokacinsa. Wannan na kawwa, wannan kuma na shiga. Wannan ma hikima ne na Ubangiji.
Babu wata gwamnatin da ta isa ta yi wannan. Domin lokaci ga shi jiya muna da NEPA ko yanzu kuma babu. Wannan kaga abu ne na ajizanci irin na ɗan adam. Duk abin da ɗan adam ya tsara za a iya samun akasin abin da ake tsammani, amma abin da yake na Allah ne ba a samun akasin wannan. Qala al-mufassiruna, masu fassara suka ce, wa zalika wannan fi nisfi awwalin min ash-shahri, yana nufin rabin farkon wata, ma'ana daga 14 zuwa 15, domin a wannan lokacin wata ya fi haske ya fi cika kuma. Idan garabat shamsu, idan rana ta faɗi, da lahar kamar sai wata ya bi ta fil ida'atin cikin haske, wa khalafaha ya maye mata bin nuri cikin hasken da za a ke samu na rana, yanzu wannan na watan sai ya maye mata, ma'ana sai a samu. Wa hikmatul qasmi, hikmar rantsuwa bi shamsi da wata da rana, annal alam, shi halitta gaba ɗaya, fi waqti gaibati shamsi, lokacin da babu rana, an hun kal amwat, kawan matattu ne ai. Da dare yayi kowa ya kwanta, sai kaga ya tafi kamar ya mutu ne ai. Lokacin kuma mun bayani a cikin suratul laili, shine Allah ya yi wannan don hutu ne ga shi dan adam. Sannan shi wannan faiza zahara subu, idan asuba ta bayyana, wa zagati shamsu, rana ta hasko, dabbat fihim hayatu, rayuwa kuma sai dawo gare su. Lokacin da za a tashi kuma ana ta nema, wannan ana magana ga mafi yawan al'umma kenan. Sai su zo aka fara neman abin da su za su ci. Wasarar amwatu ahya, a lokacin matattu sai su zama to rayayyu. Da dubi yara kanana da safe za su dinga salle-salle su, amma magariba yana yi sun kwanta shi kenan, ba san ma inda suke ba. Saboda haka wannan lokacin kowa sai kaga ya ɗaiɗaita cikin ƙasa. Li amalihim, ga ayyukansu. Waqti da'awati, lokacin walaha, kowa zai kama hanya gurin sana'arsa. Wa hadhihi hala, wannan hali tashbahu, tana kama da ahwalul qiyamati, hali na irin na tashin kiyama. Ma'ana an mutu, lokacin tashin kiyama yayi, mutane kuma an zaburar da su, kowa yana gudu ya je inda zai samu abin nan sakamakonsa. Wa waqtu duha, lokacin walaha, yushbihu, yana kama da istikrar ahlil jannati, tabbatan nan na yan aljanna, fiha, a ciki. Wa shamsu wal qamar, su rana da wata, makalukani, Allah ya halicce su li masalihil bashar, ga maslahohi irin na ɗan adam. Domin ko misali mu ɗauka magani ɗin nan na feshi, idan aka fesa shi a ciyawa, to a lokacin da aka fesa, misali an yi ruwa da daddare, da safe sai aka yi feshi, to wanda ya feshin a lokacin da zai hangi wani hadiri, zai ji daɗi? Hankalinsa tashi zai yi. Abin da ake buƙata shine lokacin hasken rana, domin wannan ciyayi su zama sun bushe, sun tafi. Misali mai sana'ar wanki da guga, ya yi wankinsa ya gama, ya shanya, sai ga hadiri. Zai ji daɗin wannan? Kaga rana a gurin abin so ne gare shi. Mu ɗauki mai injin bulok, an buƙaci bulok kamar 2000 a gurinsa, an buga an gama, kawai sai ga hadiri. A lokacin ai ba hadiri yake buƙata ba, shi me yake buƙata? An yi rana. To hatta amfanin gona ma haka ne. Saboda haka duk abin da ka gani Allah ya yi shi akwai hikima cikinsa. Hakan nan kuma ka ɗauki shi ma hasken wata, shi ma akwai hikima. Wal kasmi bihi ma, rantsuwa da su, litambihin, don faɗakarwa ne, alama fihi ma, abin da ke cikin su, min al manafi, na daga amfani, al'azimatin, mai girma. Wannan hari Allah ya ce ya rantse da rana, idza jallaha, lokacin da ta yaye duhun dare din. Ai uqsimu, ina rantsuwa, bin naharin, da rana, idza jalla, lokacin da ya yaye zulmatan, duhu wadda yake na cikin dare, bidiya'ihi, da hasken rana din. Allah ya yi rantsuwa da wannan ma. Wa kashafaha, Allah ya yaye ta, bi nurihi, da hasken rana din. Wa qala Ibnu Kasir: idza jalla al-basitatu Lokacin da shi rana ya yaye ainihin duhun dare, wa ada alkauna, ya haskaka kuma halittu gaba ɗaya, bi nurihi, da haskensa, shine abin da ake nufi. Wallahi, Allah ya rantse da dare, idza ya shaha, lokacin da ta lulluɓe ta. Ai ma'ana wa uqsimu, ina rantsuwa, bil lailin, da dare, idza ga alkauna, lokacin da ya lullubi halittu, bi zalamihi, da duhunsa, wa lafahu, ya taro shi. Fannaharu, shi rana, yujalli, yana haskaka al-ma'murati, dukkan abubuwan da za su tafi da rayuwa, wa yuzhiruha, ya bayyana da ita. Wallaili, dare kuma, yugaddiha, sai rufe ta, wa yasturuha, ya lulluɓe ta. Kowanne akwai hikima cikin aga bayanai da muka yi jiya za su wadatar ga fahimtar hikimomi da suke tattare da wannan. Wakala sawi wa ata bil fili mudari'an ya gashaha wa lam yakun gashiyaha mura'atan, don kiyayewa, lil fawasil, ga rarrabewa. Was sama'i, Allah kuma ya rantse da sama, amma bana ha, da abin da ya gina ta, shi Allah da ya gina ta kenan. Ai wa uqsimu, ina rantsuwa, bil qadir, ga mai iko, al azimin, mai girma, allazi bana sama'a, wanda ya gina sama, wa ahkama bina'aha, ya kyautata ginin sama, bila amadin, ba da wani filla da aka ake dogara ko yake kiyaye wannan ainihin wato saman ba. Kalan mufassiruna, ma ɗin nan ai man ne, ai ismul mawsul bi ma'ana man, ma'ana man banaha, wannan da ya gina ta. Wa sama'i wa man banaha, sama da wannan da suka gina, da wannan da ya gina sama shine Allah. Wal muradu bihi, yana nufi da shi, domin shi ma yana zuwa ne ga abin da bai da hankali ga asalin larabci. Kamar mawsul ma ana amfani da shi ga abin da bai da hankali, man shi ake amfani da shi ga abu mai hankali. Amma a hikima na Qur'ani, Allah yakan yi amfani da kowace cikin kalmomi a mahallin ɗan uwansa. In ya zo ga malamai ne da larabci sai su yi bayani, su ce wannan kaza ne. Saboda haka nan ta zo ne da ma'anan man, shine Ubangiji, ubangijin halittu gaba ɗaya, shi ma Allah ya rantse da shi. Bi dalili kaunihi ba da, saboda faɗin sa, fa'alhamaha, ya kimsa mata, ya laukana mata fujuraha, fajircin ta, wata kuwaha, da mai tsoron Allah. Ma'ana ya bayyana mata, shi Allah shi ya bayyana mata abin da ke zai kai ga fajirci da abin da kuma zai kai ga shirya. Ka annahu qala wal qadiru, mai iko, al azim, mai girman sha'ani, allazi banaha, shine wannan da ya gina ta. Fa dalla bina'uha, gina shi ta saman nan ya shiryar, wa ikamiha, da kuma hikimomi da suke tattare da ita, ala wujudihi, ga samarwa da shi Allah ya yi. Wa kama kala, kama yadda shi Allah, wa kama da kudrati kai, da kuma cikan ikon shi Allah. Wannan yana nuna cikan ikon Allah yayi babu filla. Wal ardi, sai kuma kasa, wa ma da haha, da yadda shimfiɗa ta. Wa uqsimu, Allah shi yana rantsuwa, bil ardi, da kasa, wa man basataha, da wannan da shimfiɗa ta shine Allah. Min kulli janibi, a kowane sassa, kowane gefa ka tafi za ka ga kasa nan tana shimfiɗe. Ba kuma sai an gaya mana menene amfanin kasa ba. Akwai inda za ka je yanzu haka in suna son yashi sai sun yi tafiya kilomita 100 ko 200. Akwai wa'inda kuma kawai da sun waiga haka za su ga wannan yashi. Su kuma masu yashi kusa da su sai ka suna buƙatar jattaba, sai sun tafi guri mai nisa, ko kuma suna buƙatar ainihin filasta. To duk waɗannan nau'o'in kasa da Allah ya yi saboda amfanin ɗan adam ne. Waje alaha, Allah ya sanya ta mumtaddatun, a shimfiɗe, salihatan, ingantacciya, lissukunan insani, ga zaman mutum. Ma'ana za ka ga mutane suna gine-ginen su, wal hayawani, haka kuma dabbobi, wasu suna kanta, wasu kuma su huda cikinta. Wa haza, wannan, la yunafi, baya kore hudubati ta, kasancewanta kaman kwai da ake cewa spherical ɗin nan. Kama kala mufassiruna, kamar yadda masu tafsiri suke cewa. Li'anna al-garada, domin buƙata, min al-ayati, a wannan ayan, al-imtinan, ya nuna mana ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya mana. Bi ja'alil ardi, da sanya kasa, mumtaddatun, mai kakkiya, wasiyatun, yalwashissiya, muyassaratun, mai sarki, lizira'atin, ga shuka, kuma shukan kowace kasa da irin nasu. Misali, in kana son doya sai dai ka tafi zu wataƙila.
Da za ka tafi wani guri ka ce za ka yi doya, ba za ka samu ba. Akwai inda kuma in ka je shinkafa ne. Akwai inda kuma duk Allah ya haɗa musu za a yi shinkafan, za a yi doya. Akwai inda in aka tafi alkama za a samu. Kowace irin ƙasa da irin abin da ya dace da ita wanda ya kasance. To akwai masu karanta fannoni ma, kamar wai soil science, mutum kaga ya karanta shi a course ne. Idan da kasan ba ta da hikima, gayinta babu hikima, to da mutane ba su mai da hankali ga karanta wayannan abubuwan gaba ɗaya ba. Saboda haka akwai yassaratu lizira'ata, abin sauƙaƙawa ga shuka, wal falahatin da girbi, da sakanul insani, da zama kuma irin na mutum. Wan nafsi, Allah ya rantse da rai, wa ma sawaha, da abin da ya daidaita ta a kai. Ai wa uqsim, ina rantsuwa, bin nafsil bashariyati, da rai irin na dan adam, billazi ansha'aha, wanda ya fara da ita, wa abdaha, shi Allah ya fara da ita da kansa ba tare da ya kwaikwayi kowa ba. Ma'ana albari min gairi shaklin sabiq, shine wanda ya halitta ba da wani halitta da ta gabaci wannan ba. Ma'ana ba wai ya ga wata sura ba ne ya ɗauka. Waje alaha, ya sanya ta ita wannan rai musta'iddatu ko waje ala ya sanya ta ita rai musta'iddatu likamaliha, saboda shiganta mai tanadi. Wa zalika, wannan bi ta'dili ada'iha, Allah ya daidaita mata gabanta gaba ɗaya. Ma'ana akwai kafa, akwai wani da zaka mutum zai yi ruku'u, zai yi sujada, amma da zarar kafansa ta samu wani lahani bai isa ya sujada da ita ba, sai dai ya miƙar da ita. To Allah ya yi wannan, ya samar masa da wannan ɗin. Wa qawwaha, Allah ya karfafe ta, wa quwwaha, da karfinta kuma a zahiratun na bayyane, wa batinatin da ciki na cikin rai. Wa min tamami taswiyatiha, yana daga cikin daidaita ta, an wahaba hal aql, ya ba ta hankali, ya ba wa shi mutum hankali, allazi tamayyaza bihi, da zai iya rarrabewa da shi bainal khairi, tsakanin alheri, wa sharri, da sharri. Yanzu da zaka je tebur da niyan sayan biredi, da ka je hankalinka kan biredi zai je. Idan kuma ka je da niyan sayan ashana ne, hankalinka akan ashana zai tafi.